Eagle 24, garkuwar al'umma.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Masu kallon sauraron mu daga wata shata mai albarka ta Eagle 24, muna muku maraba a cikin wannan haɗuwa ta mu ta yau Laraba da misalin ƙarfe 11 na agogon Najeriya. Muna muku maraba a cikin wannan shiri namu na Kowa Ya Bar Gida, Gida Ya Bar Shi. Wannan shiri namu na yau, in Allah yadda, za mu tattauna ne akan yan uwan mu waɗanda suke tafiya ƙasashen waje. Abin takaici shine masu mantawa da gida, domin mun yi magana cewa mutanenmu sanfi biyu ne, da akwai waɗanda idan sun je ko'ina suke a duniya ba sa ƙin tunawa da asalinsu da danginsu da abin da ya kama da wannan. Amma da yawa daga ciki kuma da akwai waɗanda suke mantawa da gidajensu. Wannan masu manta da gidajensu sau da yawa a cikin rayuwa su ne suke samun matsaloli masu tarin yawa. In an ce matsaloli, wanda ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. In an ce matsala, wannan ana tunanin ƙwaya ɗaya ce kawai, an yi ta mai yiwuwa a samu natija, a samu waraka akan ta wuce. Amma da yawa daga ciki za ka samu cewa abin bakin ciki ne matuƙa da gaske abin da ke faruwa gare su. Ga misali, mutumin da ya tafi zuwa ƙasar Sudan ya iya mantawa da gidansu da ƙauyensu da rayuwar da ya bari a ƙasar Hausa. Da yawa rayuwar da muka sani, Allah Subhanahu Wataala ya tsara rayuwa daga wannan marhala zuwa waccan. Sau da yawa idan ka tsallake wannan, ko da ƙuruciya, ko da wani yanayi mai daɗi, ko da wani yanayi mai ƙalubale da yawa, ta kuma za a hauta gaba har zuwa lokacin da rayuwar za ta ƙare. Domin Allah Subhanahu Wataala ya tsara rayuwa daga farkon ta zuwa ƙarshen ta a kowane bigire. Wannan bigire shine abin tausayi ga mutanen da, kamar na faɗi da farko, suke mantawa da asalinsu, su manta da gidansu, su manta da danginsu, su manta da inda suka fito, wato tushensu. Shi ne hikimar wannan shiri mai tsuwa, Kowa Ya Bar Gida, Gida Ya Bar Shi. Dalilin me? Saboda wayan ce wai idan ka sami yau, ga wanda bai gane ba kenan, sai manta da jiya. Mai waƙa ƙasar Hausa yana faɗa mana wata kalma cewa duk daɗi na da duniya, idan na ji daɗi, ya ce ban mantawa da gobe, sannan kuma ban mantawa da jiya, don kaba gabaccen taɓaci. Wato idan kana cikin rayuwa ka samu dama kana manta da halin da ke ciki, mai yiwuwa a gaba ma ƙara manta da wani halin da ke ciki. Amma idan ka manta da jiya, to gaba can taka sai ta ɓaci. Wannan shine abin da ba a so a cikin rayuwa. Muna buƙatar cewa yan uwanmu, kamar yadda muke cewa hikimar wannan shiri shine mu zama cewa kamar saƙa ce, mu haɗu tare a cikin rayuwarmu, mu cimma buri. Ne magana ga mutanen da suke misali ƙasar Sudan, sun shiga sun zauna, da yawa daga ciki wasu manta da gida, ba sa iya tunawa da danginsu da suka bari a baya, ko kuma gidajen da suka bari, ko ƙauyukansu. Rayuwa takan canza wa mutum a kowane gurbi, kamar yadda muka faɗi. To ranar ta zo masa ƙarshe suka sha mamaki. Wani zai samu lalura a cikin rayuwa wanda mun gani da yawa, wani zai samu damuwa, wani ga samuwa masu tarin yawa idan ƙarshen rayuwa ta zo. To wannan a irin wannan yanayi naka ne kadai zai ɗauka wannan wahalar, naka ne kadai zai iya jure wannan rayuwar. Ga misali, mun sha gani ko a nan ƙasar Hausa mutane suna tafiya bariki. Mun ce bariki ba wai duniyanci ba, a sun tafi daga nan kewayen mu, sun tafi su garuruwa da za su je su zauna su yi rayuwar kansu da kansu. Ba lalle wata sana'a ke mai ƙarfi ba, amma nan ne yake ci, yake sha, yake komi, ya tafi ya bar gida, ko ta tafi ta bar gida. Lokacin da rayuwar ta zama cewa wani lamari ya faru yanzu ƙarshe, sai a tattara mutum idan yana da larura, a tattara shi, in ya samu gata ma kenan, sai a ɗora shi akan mota, sai a ba da adireshi a ce a kai shi gida. Sai ga mutum an zo bakin layin su ana neman waye wannan, ɗauko shi daga mota ma sai danginsa sun zo sun ɗauko shi, sai za su shiga da shi cikin gida. Ba don komai ba, saboda ya riga ya manta da kansa, kuma ya manta da asalinsa, kuma ya manta da menene zai iya zuwa da kuma zai dawo. Sannan kuma ya ɗauki gatari na mantuwa ya datse rayuwarsa, ya kuma datse tunaninsa, wanda ba mai iya ɗorawa sama da shi. Mutanenmu idan suna wannan matsaloli, tashin hankalin da ake samu Ba na wasa ba ne, ba na wasa ba ne mutuƙa da gaske. Ka je ka yi rayuwa a garin wasu, masha Allah, ka nuna kyakkyawan ɗabi'a, za a baka girmamawa da mutuntawa da darajantawa. Sawa'an ka raina kanka, to sai a raina ka, a wulaƙanta ka. Duk inda kake, hatta inda kake kwana, zai zama cewa wulakantacce ne. To idan an samu wannan matsalar, ba ɗan ƙarama ba ce. Amma idan an samu cewa ka zauna cikin rayuwa cikin mutunci da daraja, to ko su kansa suka riƙe ka, in lamari ta ƙarshe sai gana kama kaman ina yan uwanka, ina danginka, waɗan wani gari ne ma, ba za a tuna da garinku ba sai lokacin da wannan musiba da faru, sai za ka ta cewa wai dan wani gari ne, daga ina yake, da abin da ya kama da wannan. Wannan shine abin da muke tattaunawa a cikin shirinmu na yau, in Allah ya so ya yarda. Da yawa sai ga mutum ana tunanin daga ina yake, ina za yi. In Allah ya taimake shi da akwai gurbin da zai iya yin magana ko ba da saƙonni, ko tun dama ya tafi faɗa wani cewa shi dan asalin gari kaza ne a ƙasar su, daga guri kaza ko wani abu, to daga nan za a ringa cikin murɗan cewa da Allah taimaka mana, ma da kuɗin mota, ma da kuɗin jirgi, ko ma da menene, a samu a safaro shi ya dawo gida. Ma'ana ya dawo gidan daidai ya raina, a dawo zumuncin nan dai da ya datse, a dawo cikin waɗannan daidai ya ga cewa su ba nasu ba ne, ya samu sabuwar duniya, ya mantar da kansa su, kuma su ne ya karɓe shi. Har kuma in ajali ne bai dawo da shi gida, domin da yawa ƙasa suna cewa ai ƙasa ta dawo da shi, ma'ana ajali ne ya dawo da mutum, sai ga ya dawo kuma sai mu cikin danginsa. Kuma abin da zai baka sha'awa shine duk wannan mantuwa da yi da asalinsa, waɗannan mutane za su karɓe shi cikin mutunci da daraja, duk cewa da akwai ciwo da kuma ƙaiƙayi na cewa ya tafi ya bar mu ba sako ba menene, musamman man ya taɓa riƙe wata 'yan wadata ko ta dama ko ta falala ta Allah subhanahu wataala a hannunsa a wancan lokuta a baya, bai kulla kowa komai ba, bai tuna da kowa gurin arzikin da ya samu ba, amma da wahalar ta zo su kuma ya kama su wahala. Amma duk da haka dake dangi ne ba sa iya mantawa da shi, ko al'umma da ya tashi a cikinta za su ɗauki wannan nauyi ko wani abu da ya kama da wannan. Wannan irin waɗannan yankuna kenan. Da dama daga mutanenmu waɗanda suke tafiya daga nan ƙasar Hausa zuwa Gabas ta Tsakiya, musamman zuwa ƙasar Saudiya, suna mantawa da danginsu da 'yan uwansu a cikin rayuwarsu. Suna sa wannan gatari na mantuwa su datse wannan zumunci, su datse wannan tunani. Su ga sabuwar rayuwa ta zo, wanda ya dabara shine wanda ya ja bakin sa ya shiru. Amma abin bakin ciki, abin takaici shine mafi yawa daga gurin mutanenmu, banda aibata ƙasar mu da keta alfarmarta a gurin idan da kunnen da bai ma san wace ƙasa kake ciki ba, bai san wani yanki kake ciki ba, ba za ka taɓa jin matsalarsa a tare da shi yana bayyana ma cewa ga matsalar ƙasarsa ko wani abu. A sai ka kafa kowa baki, ka kafa kowa magana, baka da aiki sai zagin ƙasa, sai tsine mata, sai tsine wa shugabanni, sai tsine wa tsarin da kake akai, sai wani abu da ya kama da wannan. Har mutumin da bai san ka ba, bai san asalin ka ba, za ka ba shi dama da kansa ya zo ƙofar gidanka ya raina ta, ya zo ƙofar gidanka ya karya ta, ya leƙa ya ga me yake faruwa a cikin gidanka, kuma ya ɗora da kai ku taru kuna zagin ƙasar da ta haife ka, ƙasar da zama cewa Allah subhanahu wataala ya zaɓa maka a cikin rayuwa. Wannan ba ƙaramin abin takaici ba ne. Amma wannan mutumin ba da kuke wani abu da shi, abin da zai baka mamaki, lokacin da ruwa ta same ka, da shi za a dinga tunanin ya za a ɗebe ka kuma a mai da ka cikin wani ƙasa taka. Da shi za a dinga tunanin a ɗebe ka a mai da kai cikin wannan ƙasar taka. Wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne ga mai dabara ko ya san me yake ciki a cikin rayuwa. Domin kuma babu komai, ba shi na cewa giji lahira ce. Da kuma mutanen masu tarin yawa a tsakanin nan, da kuma ta baiwa Allah da na gani, abin tausayin ba na wasa ba ne. Tana da hawan jini wanda masu maganar masu kan ce over, ma'ana ya mata yawa. Sannan tana da ciwon siga wanda shi ma ya mata yawa matuƙa da gaske, har ta kai gwiwar kafarta ta rarake tana zubar da jini. Ina tabbatar muku a jiyan nan an kai ta wani asibiti, sannan kuma ake tunanin za ka ta zuwa babban asibiti domin a kula lafiyarta. Ko kun san ta taho da yaranta wajen guda biyar daga Saudiya, wanda ba su taɓa tako Najeriya ba, ba a taɓa haɗuwa da dangi ko wani ba. Tambayar ta ake, ke yar ina ce, asalin ina ce, ina dangin ki a nan Najeriya? Sai tana kame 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 kame. Sai jama'a da ta zauna a gurin su ko ta sauka a gurin su, su suke ta wahala da ita. Abin take nuna ba ta da wani dangi da za ta iya tunawa da shi cewa wannan dangi na ne, ko ga wani yan uwana, ko ga gari na, ko ga ƙauye na, ko wani abu. Duk me yasa? Ba lallai ne ta manta da wannan dangi nata ba, ba lalle ba ne. Sai dai ya kasance mai ta mantar da kanta wannan dangi nata, kuma ta datse zumunci da kanta, har ta samu dama ta yi aurace auracen da ta yi, ta haifi 'ya'yanta, ba ta iya tuna da yan uwanta da danginta ba.
A wannan lamari suna jin labarin ta, dole dan uwanka ko yaya za ka ji labarin cewa ai wani yana gari kaza, ko ya samu wata dama ko wani abu. Kai kuma da ke ƙasar Hausa kana sa rai cewa tunda samu wannan dama, a ga yadda zai iya taimako na, ga yadda zai iya samu wasu abubuwa da sauransu, duk bai yi ba. Yau kuma wahala ta kawo shi, kamar ka cewa dangi suna karɓar junansu. To shi wanda ya laifin ba kowanne ne ke iya jurewa ya iya haƙuri ya bari cewa ya ga cewa a to bari an koma dai gurin waɗannan mutanen da raina, bari an koma gurin waɗannan mutanen da manta da su don mu zauna kuma mu shirya wata sabuwar rayuwa tare da su, ko kuma ga taimakon da za su yi mu. Ma'ana daɗin ka ba su sani ba, yau wahala ta zo shi ne za ka tuna da su. Wannan ba ƙaramin ganganci ba ne, wannan ba ƙaramin ganganci ba ne, wannan ba ƙaramin ganganci ba ne, kuma abu ne mai tashin hankali matuƙa da gaske. Sannan mun sani cewa kamar yadda faɗi ta farko a cikin wannan shiri namu, duk rayuwar da ka sani daga wannan gurbi ne zuwa wancan, daga wannan zuwa wannan, har zuwa da lamarin zai ƙare kuma bar rayuwar gaba ɗayanta. To ya kamata dai za mu sa kafan mu, mu san ina za mu sa kafan mu, da abin da za mu yi, mu yi shi akan basira, domin cewa Allah subhanahu wataala ya bambanta ɗan adam da dabba ba don komai ba, domin tunani da sanin cewa menene maslaha a cikin rayuwarka, me ya kamata ka kulla a kanka, me ya kamata ka gabatar a cikin rayuwarka. Wannan ɗan adam ba abun wasa ba ne, idan ya kiyaye wannan tsari da martaba da Allah subhanahu wataala ya bashi, zai cimma buri. Zan tambaye ni suware, ta yaya za mu iya tunawa da waɗannan yan uwa namu, ma'ana wanda suka samu suka yi wannan tafiya zuwa yanzu, ta yaya za mu iya tunawa da su, ya za mu gabatar da wasu lamura da abin da ya kama da wannan? Wannan shine abin da za mu ji in muka komo cikin wannan shiri namu, in Allah ya so ya yarda, nan da dan yan sakannai, domin mu ɗauki wannan sako kuma mu dawo in Allah ya yarda. Idan mun dawo za mu ɗora da cewa ta yaya za ka yi amfani da damarka gurin tunawa da asalinka, wanda zai cewa baka riga ka manta da rayuwar da ke ciki ba. Ku duba cikin wannan shiri namu na Kowa Ya Bar Gida, Gida Ya Bashi, da wanda ta mai albarka ta Eagle TV 24. Muna muku fatan alkhairi abokan wannan shiri, musamman da suke bibiyar mu cikin wannan shiri. Fatan alkhairi a gare ku.
Gabatar muku da Eagle 24. Eagle 24 gidan talabijin da rediyo na farko arewacin Najeriya da ya fara watsa shirye-shiryensa ta yanar gizo. Shirye-shirye da suka hada da al'adu da gargajiya, kundin tarihi, kaɗe-kaɗe, wasannin gargajiya, labarai, gine-ginen tarihi da sauransu. Eagle 24 daga arewacin Najeriya ya zuwa duniya baki ɗaya. Eagle 24, garkuwar al'umma.
Daga Kannywood shiri ne da zai rinka zuwa muku daga tashar Eagle 24 TV da Radio, wacce ni Fadila H. Ali Kurfi zan ringa gabatar muku da shi. Shiri ne da zai tattauna da masu ruwa da tsaki daga masana'antar Kannywood. Eagle 24, garkuwa al'umma.
Ni bawo kashin guzuma kashe mai kuɗi.
Ni da galin majina a hauna azami na hau mutum na zauna daidai. Idris King.
Hai, ni ne John Cena, ko mutuwa ta san ƙarfi.
Yes, ni ne dogo mai ƙarfi, mai duka a ce Asden ne.
Yaro baya shago, in ka biya ta ni wallahi ni shago.
Wasana ba ta wuce minti 1. Ku biyo mu a wasanmu mai zuwa ku kalli yadda zan rugurgushe raps.
Ina mai tabbatar maka tun daga farkon wasa zuwa ƙarshen wasa babu wanda zan ɗaga wa ƙafa.
Zan karere, zan mai da shi ruwa shanye shi.
Sai ni dogo mai hular kwano, kowaye a haɗa ni da shi a ga yadda zan yi fata-fata da shi.
Hai, na ga Sina ya zo da wasu yaransa ƙanana wanda gaba ɗaya ba su isi ka. Ni kaɗai gayya ne, in taushe ka, in dake ka, in baza ku.
Ina ma a ce gobe ka turo a ɗaura mana aure da ƙarfe 9 daidai. Na san da kun ji kusan cewa Excellency ne da El Abuja yake magana.
Abin da nake buƙata shine ku kasance tare da Eagle 24 TV domin samun damar kallon sinki-sinkin abubuwan ƙayatarwa da burgewa tun daga nishaɗi da sauran abubuwan da zuciya take buƙata. Eagle 24,
garkuwar al'umma.
Ta kenan.
Masha Allah, masauran mu da kallama cikin wannan shiri namu, muna muku barka da dawowa a cikin wannan shiri na Kowa Ya Bar Gida, Gida Ya Bar Shi. Wannan shiri namu ne domin tunawa da yan uwanmu waɗanda Allah ya rayuwarsu ko a waje, musamman waɗanda aka haife su a waɗannan ƙasashe, ko Larabawa ne ko na Turawa ne ko da ma nan Afirka, da kuma waɗanda su kuma kasuwanci ko ta mu'amala ta yau da gobe ta kai su zuwa waɗannan ƙasashe, ko karatu ne ko su ayyuka nasu ko na abu da ya kama da wannan. Dukkan sun Allah da shirin mu na gaba za ku dinga jin mu da su kai tsaye a cikin wannan shiri, wanda kuma da waɗanda suka dawo gida suka samu rayuwar su take kyautu, suka samu kyakkyawar rayuwa na ƙasar Hausa, su ma za mu ji daga gare su irin tsarin su da kuma abubuwan da suke gabatarwa cikin wannan ƙasar Hausa bayan dawowar su gida. Wasu kuma suna zuwa ƙasar Hausa kuma daga baya su ƙara komawa, su ma za ku ji mu da su Allah ya da cikin wannan shiri. Kafin tafiyar mu mun yi magana cewa za mu tattauna ko za mu gano ta wace ƙofa ce za mu samu dama mu iya tunawa da ƙasanmu bayan mun bata. Mai kalmar sauraron mu a cikin wannan shiri, wannan shine babban ƙalubale ga duk mutumin da ya samu dama a cikin rayuwarsa. Wasu mu da yawa muna ƙoƙarin mu ce za mu manta da jiya, domin a jiya na sha wuya, a jiya na yi yunwa, a jiya na rasa, a jiya na yi kaza. Mai yiwuwa dan ba lalle ba ne, mai yiwuwa dan ba lalle ba ne. Zan maimaita wannan kalmar ba dan komai ba, ba kowa Allah ke rubutawa arzikin ban an tafi nema, domin shi arziki rabo ne, sai wanda aka rubutawa shine zai samu. To mai yiwuwa idan ka fita da ko nasibin da Allah subhanahu wataala ya baka a wannan, to wasu da yawan su idan an samu wannan damar koya take sai su manta da jiya. Kullum muna cewa babban tashin hankali shine ga mutum ya manta da jiyarsa. Idan ka manta da jiyanka, to gaba can taka za ta watse, domin za a je gaban. Ka manta da jiya, to lalle gaba za ta watse. Menene jiyan nan? Shine asas ji Larabawa, wato foundation na rayuwarka, wato tushenka. Duk lokacin da mutum ya manta da tushe, to komai ya watse. Daka babban riba shine ga duk mutumin da ya samu dama, ko ya take, ba cewa ka ɗebo kayanka ko ki tattaro kayanki ko da yayanki duk ku tasu ku dawo ba daga inda Allah ya ji rayuwarku. Ba wannan shine nufin wannan shiri namu ba. A nufin wannan shiri namu shine ku tuna da inda kuka bari, ku tuna da gidanku da danginku. Yau kana da damar da zaka iya siyan fili a ƙasar Hausa bayan ka fita daga cikin ƙasar Hausa ka je wani guri nema, Allah kuma ya baka wannan dama, kana da damar zaka sayi wannan fili. Yi ƙoƙari ka miƙa wadatarka da abin da Allah ya baka a hannu amintacce a siya ma wannan fili ya zama naka ne. Yau kana da gurbin da zaka iya gina wannan fili naka a hankali a hankali a hannu amintacce. Dan na cewa hannu amintacce domin wasu daga cikin mutane suna yin ƙoƙarin hakan, sai kuma su gamu da mutanen da ba su da kirki gurin mu'amala, da abin da ka ba da sai a cinye ma. Ya zama cewa hannu amintacce ka samu ka bayar, to lalle lalle ya zama cewa an ma wannan gini yau ɗaya ne gobe ne ko ɗaki ɗaya ne a gidanka. A yau kana da damar da gida ne sukutum da guda za ka iya siya, to yi ƙoƙari ka sai wannan gida naka, ka yi ƙoƙari ka mallaki wannan gida naka, ba don komai ba saboda ba yau muke ji ba, gobe muke ji. Allah ne kaɗai san me zai je kuma menene zai dawo a cikin rayuwa. Ma'ana yau kana yin aiki a ƙasar Masar, kana samun jinai 10 kullum ga misali, to yi ƙoƙari ko da jinai 2 ne ka ringa ajiyewa, kana ajiyewa, kana tara kayanka, ko inda dama kana turo shi gida, ko inda dama ma ka buɗe account number wanda ta zauna a gidanka. Da yawa daga cikin mutanenmu suna yin ƙoƙarin cewa su ba wasu danginsu ko yan uwansu ko abokan arziki damar su riƙe mun, siya mun, riƙe mun, wannan amana ce wannan. Da yawa wasu daga cikin su ana samun masu son zuciya suna zuwa su fallasar da abin da aka ba su, ma'ana su fallasar da wani amanar da aka ba su. Ta yaya za ka yi amfani da wannan dama ta mai sauran mu? Shine ka yi dabara ka buɗe akawun namba a ƙasar ka, kobo da 100 kana cin abin da ka samu tura cikin akawun ɗinka. In ma kuɗi za ka ba wa wani ya sama cikin akawun ɗinka, miƙa masa ka sama cikin akawun ɗinka. Duk ran da Allah subhanahu wataala yi ma dawowar gida ko za ka zo ga gida, baka da asara. A ranar idan ka shiga bankinka za ka nemi kuɗin ka jimla inda ka tara da abin da kuma ka sauka da shi, ka zaga inda ya yi ma daɗi, ka sai gidanka, ka sai filinka, ka sai gurinka.
In ma gida ne ba gama gina ba, ka gina. In ma zaman ka ne, a dan fara wani abu da za a yi da sauransu. Ko babu komai, ka fi ƙarfin wulakancin da za a ce ka zama wa mutane nauyi a cikin rayuwa. Babban tashin hankali shine mutum ya zama nauyi a cikin rayuwarsa. Bayan ya dawo, jama'a sun ya bari suna sare, suna duba idanu, suka cewa wani ai yana Turai, wani ai yana nan ƙasashen Larabawa nan na Afirka, a wani ai Dubai ya tafi je zauna yau shekarar sa kaza, muna sa rai idan yana zai kama na tsaraba ko wani abu. Sai ga idan ka dawo, ta kanka kake yi, ta kai ta kai. Wai yaya ma za ka zauna kai rayuwar, yaya ma za ka gabatar da salamar naka? Wannan shine babban abin damuwar mu. To sai mu cewa idan kai wannan dabara, to Allah ya fishe ka da abin da ka samu. Ko babu komai, za ka zo kai rayuwa mai kyau. La samaha Allah, ma'ana ba fata nake ma mai kallon da sauraron mu, yau dama gare ka kankanuwa wanda ko babu komai, ko da 100 ne zaka tara, ba zai kai ka sai babban fili da zaka iya gina gida a ciki ba, ko ka sai gida ko da mai ɗaki ɗaya ne baka da dama, ko kuma a'a, ka ce ginawa zaka zauna ka yi na abin da ka samu, a'a, zai ishe ka ne ka zauna ka kama haya, ko da shekara 2 ce, lokaci guda ka biya, banda abin da zaka da riƙe a hannunka ka ci ko ka sha ko wani abu. Babban rufin asirin ka shine yi ƙoƙari ka aje wannan din, domin ko ta kaje ta kazo, bayan ka dawo gida ƙasar Hausa, kana da damar da zaka ɗauki kuɗin ka a nuna ma haya a unguwar da kake sha'awa, ko gurin da kake sha'awa, ko yanki ko yanayin da kake sha'awa, ka je ka kama da kuɗin ka ka biya. Kowa ya san cewa wannan ba nauyi ya kama mana ba, baya jiran mu bashi shago, bayan da yana can bai turo mana ko da gumama ba, amma yanzu da ya zo yana rayuwar kansa da kansa. Ko babu komai a cikin rayuwar nan, idan ka ɗauki nauyi na rayuwar kanka, kai da kanka ka nemo kanka mafita, ba tare da kana sa ran wane taimaka min, mai kamun ya za ku taimaka min ba, to ka tsira. Kuma mutane za su ganka da mutunci da daraja da abin da ya kama da wannan. Ta za a yi ka cire idanunka akan abin da kake tarawa? Ka tara kwabo ɗaya ɗaya, ko naira ɗaya ɗaya, ko dala ɗaya ɗaya, ko pound sterling ɗaya ɗaya, ko riyal ɗaya ɗaya kake tarawa. Waɗannan ke tarawa, sai ka sa a ranka cewa waɗannan da nake tarawa su ne makomata. Allah subhanahu wataala shi ne makomata, amma wannan abin da ya bani dama su ne makomata, ma'ana su ne zan yi ƙoƙarin gindi da su, domin me? Duk ta kaje ta zuwa cikin rayuwa, ina da security, abin da Bature ke cewa, ma'ana ina da wani abu bango da zan iya jinginuwa da shi. In na jingina da shi, na fi ƙarfin wulaƙancin tozarci. Ranar da ka saka wannan a cikin zuciyarka, ka cin buri a cikin rayuwa. Wannan babu wani abu da zai gifta ma na kwaɗayi ko na son burgewa ko wani abu da zai sa ka fasa wannan banki naka da ke ajiya, ka ɗebe wannan kuɗi domin biyan wata buƙata ta yanzu. Kullum kana tunanin cewa Allah ne kaɗai ya san irin rayuwar da ya shirya ma a gaba. Mai yiwuwa ga shekarar 100, mai yiwuwa shekarar 70, mai yiwuwa ga shekarar 80 a cikin wani rayuwar duniya kafin ka batta. To ya za mu yi ƙoƙari mu ga cewa ya za mu waɗannan shekarun, ya za mu yi da su? Allah subhanahu wataala shi ke shirya mana komai, kuma shi yake tafi da lamuranmu, ma'ana shi ne mudabbil al'amr, mai tsara lamari da juya shi yadda yake so. Amma ya baka tunani irin naka dan adam, ya za ka taimaki kanka? Domin Allah subhanahu wataala ya faɗa mana cewa kar mu ɗebi hannayenmu mu kai cikin hallaka, ma'ana kar mu kai kanmu da kanmu kenan a cikin hallaka a cikin rayuwa. Idan mun yi haka, za mu zauna lafiya. Amma duk lokacin da muke tunanin cewa yanzu za mu zama abin da ake cewa cin dare ɗaya kumburin ciki, da abin da samu ya ƙare, kamar yadda Laraba suke wani karin magana su suna cewa wai yau mu ido, wato ranar da ya samu kamar idinsa ce, yanzu an yi an gama. Yanzu da abin da ya samu zai burge, ya sai riga, ya sai kaza, ya sai menene, ya sai barazana da sauransu. Kai da ka je garin mutane neman arziki, ka kama hayar gidan da zaka zauna, me naka na siyan abubuwan more rayuwa a cikin wannan gida? Kujeru na alfarma, kafet na alfarma, abubuwa na alfarma, komai. Ka kuma manta da asalinka, ba ka da ko taku ɗaya a ciki. Ka zauna cikin wannan rayuwa, ka gyara gida, ka farrashe shi, ka yi komai, kana kuma takama da iko da komai. Har wani ma mota zai siya ya dinga tukawa a garin da ba nasa ba. Kuma idan wani lamari ya sa shi ya dawo gida, sawa'an da kamarsa ko kuma an kamo shi an turo shi zuwa gidan nan da ya manta da shi, sai ga ya tawo bayi da komi. Abin da zai nuna maka hoto, ka ganni nan, ka ganni can, lokacin muna nan, lokacin muna can, aikin ke na nuna hotuna.
Da ai na riƙe kaza, ai da na yi kaza, irin motar da na taba siya, irin motar da na yi kaza, ko na ba dai kama da wannan. Amma lokacin da yake da damar da zai iya tunawa da kansa ko gidansa, bai iya kulla kansa komai ba. In Allah ya so yadda, a cikin shirinmu na sati mai zuwa za ku ji mu da ɗaya daga cikin bakinmu waɗanda Allah subhanahu wataala ya taimaka bayan sun je ƙasashen Laraba, kakanninsu aka haifi iyayensu, su ma aka haife su a cikin wannan ƙasa. Bayan an haife su ba san komai ba sai waɗannan ƙasashe na waje, musamman ƙasar Saudiya. Bayan kuma suna nan su suna tunanin ya za a yi su dawo gida, su zo su ga asalinsu, fasalinsu, ma'ana daga ina suke, iyayen nasu daga kaninsu suka fita, daga ina suke. Ka san kalubalen da ake fuskanta? Da yawa daga cikin iyaye za su ce maka, idan ka ce za a koma ƙasar Hausa, zan tsine ma. Gani suke idan ka dawo ciwo za a game da shi, gani suke idan ka dawo wai sace mutane ake. Har yanzu na akwai tatsuniyoyi da suke yawo a kunnen mutane da suke ganin cewa mai lalle wai ai da akwai da za kama, in ka dama wannan za ka zama sabulu, in ka kama wancan za ka zama doya a ɗauke ka, masu shafin mulera, masu satan mutane, masu yanka mutane. Har yanzu waɗannan tatsuniyoyi suna yawo a cikin wannan ƙasashe. Amma wanda ya ƙoƙari ya dawo gida, ba komai ba, ya ga inda asalinsa yake. Ku kun ce hajiya, kun ce yan gari kaza ne ku, baba ka ce dan gari kaza ne kai, ko mahaifin ku dan gari kaza ne, kuma a cikin mu babu wanda ya taba zuwa ya je ga gida ko ya je ga menene. Ni ku mun izini in je in ga asalin mu, zan dawo gurin ku. Za ka sha mamaki tarbar da za a yi masa. Kai jikan wane ne, kai dan gidan wance ne, kai dan gidan wane ne, ku zo ku gani. Dangi su haɗu, ga wani dan wasu suka taɓa jin labari can kakansu ya yi tafiya ko kawunsu ya yi tafiya zuwa ta ƙasa, yau ga irin zuriyarsa ya zo ya dawo. A zauna a gaisa da yan uwa, da hotuna ya komai ya tura musu. Wannan dai za su gano cewa a ashe Najeriya ba cinye mutane ake ba, ashe Najeriya ƙasa ce mai mutunci da daraja kuma da yanci fiye da inda su suke a can. Daga nan za su gano cewa rayuwar ba ta wasa ba ce. Da yawa daga cikin waɗannan mutane a wannan ƙasashe ba sa samun damar da za su sa 'ya'yansu a makarantu, ba don komai ba, domin an sa musu wani takunkumi wanda ba za su yi haka ba, ba za su iya ba. Wannan takunkumi da aka sa musu, za su iya dawo da 'ya'yansu zuwa ƙasar Hausa domin su samu su ilimi a cikin wannan ƙasa cikin kwanciyar hankali da tsari mai kyau. In Allah ya so yadda, shirin masu zuwa za ku ga shi ma ɗaya daga cikin irin waɗannan ɗalibai waɗanda suka dawo gida ƙasar Hausa, iyayen suka yi tunani mai kyau domin su ba yayan su ilimi, su dawo gida ba don komai ba, domin su yi tunani mai kyau cewa ilimi shine garkuwar ɗan adam, ilimi shine tushen ɗan adam. Sun samu wannan ilimi kuma suna kansa, kuma sun koma sun zama abun koyi a waɗannan ƙasashe nasu, in Allah ya so ya yarda. Muna godiya ƙwarai da gaske da kuma a cikin wannan shiri na Kowa Ya Bar Gida, Gida Ya Bar Shi, tare da ni Muhammad Jamil Bashir Ya Kasai. In Allah ya yarda, ku bi mu a rana ita yau, za ku gama da bakin mu a cikin wannan shiri wanda za ku gabatar muku da shi kai tsaye daga wani tasha mai albarka ta Eagle 24. Kar ku manta, duka ranar Talata da misalin ƙarfe 11 na safiya, ko in ce 11 na rana, za ku ji mu da wannan shiri. Muna muku fata alkhairi da fatan Allah riko da hannayenmu, ya ba mu nasara, ya kuma sa albarka cikin abubuwan da muke gabatarwa. Amma da jagorancin wannan gida mai albarka na Eagle 24 suka ɗauki nauyin wannan shiri namu, ni dan wa Muhammad Jamil Bashir ya kasa cewa mu tara a cikin shirinmu na rana ce, in Allah ne za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.
Eagle 24, garkuwar al'umma.